Mace ta farga cewa yanzu mijina baya so, ya rage kaunata, ya rage soyayyar da yake mun, baya tunanina, yaya za ta yi? Kuma soyayya wani abu ne wanda ba a so shi a kasuwa. Kuma ta yi tunanin ta gano menene kasawarta wajen baya son ta, ta kasa ganewa. Ta yi adan, ta yi kwalliyar, ta yi biyayyar, ta yi da'ar, ta yi addu'ar, ta yi kiyamun lailin, ta yi azumin Litinin da Alhamis, duk dai baya son ta. To sai ta yaya? To shine sai Allah kawo maslaha. Fala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma sulha. Babu laifi su yi sulhu a tsakaninsu da juna. Wa sulhu khair, yin sulhun shi yafi alkhairi saboda a ce su rabu. To duk lokacin da aka ce za a yi sulhu, ma'ana za ta hakura da wani ɓangare na haƙƙinta kenan. Kar ta ce za ta nemi cikakken haƙƙinta a wajensa. To wannan a yi sulhu din a zauna a haka ya fi alkhairi saboda a ce an rabu. Musamman idan Allah ya bayar da zurriya, musamman idan an ɗauki lokaci mai tsawo ana tare, shekaru 20, shekaru 25, kuma daga baya shi kenan ta fita daga ransa, babu yadda ta iya da ranta. To a nan wurin sai su yi sulhu a tsakaninsu. Wannan abu da aka faɗa za mu fahimce shi hakikanin fahimtarsa idan mun koma cikin hadisai. Na farko, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Tace unzilat fil mar'ati takunu inda ar-rajul. Wannan aya an saukar da ita dangane da mace da za ta zanto tare da miji. Fatatulu suhbatuha, zama yayi zama, fa yuridu talaqaha, da ya ƙarshe so ya rabuwa da ita. Fataqulu, ita matar sai ta zo ta ce da shi, la tutalliqni wa amsikni, dan Allah kar ka sake ni, kai dai ka riƙe ni a matsayin matarka, wa anta fi hillin minni, amma kana da dama ka raba kwana da ni ko kar ka raba kwana da ni, kana da dama ka bani cefa ne ko kar ka bani cefa ne, ni dai bana so a ce bana tare da yayana, ni dai bana so a ce yau na koma gidanmu haka kawai gani yar shekara 50, yar shekara a'a ko 60 ko na makamancin haka, a ce an sake ni bazaura, yaya zan yi? Gara a ce kana tare da ni ko baka raba kwana da ni ba, ranar da kaga dama ka zo wurina, ranar da kaga dama ba kwana na ka ɗauka ka ba wanda kake so cikin matarka. Ya halatta ai haka, ya halatta ai haka. Haka Ummu na Aisha ce, wa anta fi hillin, kana cikakken yanci na ka raba kwana da ni ko kar ka raba, ka bani kuɗin cefa ne ko kar ka bani. Idan ka bani karamcin ka ne, idan baka bani ba sai in aika daga gidan mu kawo mu abinci. Amma dai ya ishe ni alfahari a ce mun matar wani, ban san mu rabu, ƴaƴana su cewa bani da aure, ƴaƴana su cewa bana tare da mahaifinsu, bana son haka. Wato mace mai hankali ya kamata ta yi wannan tunanin. Fa nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka. Haka Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga Abdullah dan Abbas, ya ce khashiyat Saudatu an yutalliqaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sauda bintu Zam'a, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ji tsoron kila fa Annabi zai sake ta, saboda ta manyanta, ta yi shekaru da yawa, kuma saboda wani dalili cikin dalilai da ruwaya ba ta yi bayanin sa ba, amma dai ita ta fahimci Annabi zai rabu da ita. Fa qala, sai ta ce da shi, la tutalliqni wa amsikni, ya manzan Allah ka ƙyale ni dan Allah kar ka sake ni, ka ƙyale ni in ci gaba da zama a cikin wato ainihin nisa annabi ummahatul mu'minin. Waja'al yawmi li Aisha, kwana na kuma na baiwa Aisha. Fa fa'ala, sai manzan Allah ya yarda da wannan hukunci. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Babu laifi su sulhu a tsakaninsu idan zama yayi zama, kuma sulhun shi fa alkhairi fi maslaha alaihi min shay'in, cikin kowane irin abu suka yi sulhu din ya halatta, fa huwa jaizun, wannan sulhu din halal ne. Ina fata an fahimta. Kila ya iya cewa to ni ba zan raba kwana da ke ba, ba zan baki cefa ne ba. Ta ce a to ai cefa ne, idan baka bani cefa ne ba zan yi in ci abinci, yanzu in je in yi aiki, in je in riƙa karɓan bashi a wajen mutane, in je in zubar da mutuncin ka ashe matar wane. Na yadda ka bani abinci amma rabon kwana kar ka raba da ni. Ranar da duk ga dama a cikin shekara ɗaya ka zo wurina sau ɗaya ganin dama ka. Dan Allah da mace ta fita ta kashe aurenta, ta je ta tagayyara, ta jefa yaranta cikin damuwa, da ta zauna yaran suna cikin kwanciyar hankali suna ganin babansu da mahaifiyarsu tare, ko da ba a rabon kwana da ita, wanne fa alkhairi a gare ta? Suna tare fa alkhairi a gare ta. Suna tare fa alkhairi a gare ta. Amma fa wannan din ba wajibi ba ne, ba ta muka yi dole ta yi haka ba. Idan ta ce ita ba za ta yi haka ba sai ta kashe aure, shikenan sai ta kashe. Ba wanda ya ce ta aikata haramun, ba ta saba Allah ba, ba ta saba manzon Allah ba.
Ta nemi a rabu aka bata, ta je ta yi wani auren, shikenan. Mai yiwa tana daga cikin matan ita ba za ta iya jurewa a haka ba, dole sai dai a bata ta je ta yi aure, shikenan. Dama halal ne, ja'iz ne, ba a ce wajibi ba ne ba. Ina jin wannan hukuncin ba dan mun karanta shi a aya ba da wannan hadisin, kila inda an faɗe shi haka kawai da sai mutum ya ga ya zame masa bako. To amma idan mutum ya dogon tunani sai ga cewa akwai adalci da hikima cikin hukunce-hukuncen addinin musulunci. Sai dai wani lokaci hankulan mutane ba lallai ba ne su gano abu da gaggawa. Wanda Allah masa gamdakatar ya gane abu da gaggawa, wanda bai Allah bai masa gamdakatar bai kasa ganewa wato ainihin da gaggawa. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan, idan mace ta ji tsoron mijinta zai ƙyale ta, zai daina son ta, aw iradan ko ya kawar da kai ga barinta, fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laifi a kansu wato su yi sulhu tsakaninsu da juna, yarjejeniya. Wa sulhu khair, yin sulhun nan shi yafi alkhairi. Sai Allah ce wa uhdiratil anfusush, sai dai kuma zukata an cika su da son biyan bukatunsu. Lafazin ashuhu a larabce na nufin san in buƙata ta biya. Lalle mace tana son lalle sai bukatarta ta biya game da mijinta, lalle shi ma namiji na son sai bukatarsa ta biya game da matarsa. Yana kowa na son bukatarsa ta biya, amma aka ce ku yi haƙuri, kai baka samu biyan buƙatar ka ba, ita ma bata samu ba. Domin ita in son samu ne a bata abinci kuma a raba kwana da ita, to sai zanto ba za a raba kwana da ita ba, igiyar auren sai dai ga tanan ta samu. Shi kuma in son samu ne ta ba shi filin ɗakin ya cike ɗakin da wata, to shi ma ta ki ta ba da filin, tana nan ta zaune masa waje. To kaga sai aka yi sulhu, shi ya haƙura da wani ɓangare, ita ta haƙura da wani ɓangare. To sai Allah ce wannan shefa alkhairi, duk da cewa hudratul anfus shi. Wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allah kana bima ta'maluna kabira. Inda za ku ihsani tsakaninku da juna kuma ku yi takawa ku tsare dokokin Allah, to lalle Ubangiji ta'ala shine wato ainihin mai ba da labari dangane da abin da kuke aikatawa.